Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mutanen da burin su fallasa mutane, tona asirin mutane, ka zo cikin jama'a ka yi ƙoƙari ka tona asirin mutum, ko kuma ka shiga social media ka fallasa bawan Allah. Wannan kissa ta zamanin Annabi Musa alaihi salam tana ɗauke da darasi gare mu gaba ɗaya. Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa a cikin littafinsa Kitabu Tawwabin, a zamanin Annabi Musa alaihi salam an yi wani fari, an yi ta roƙon Allah ruwa, Allah bai bada ruwa ba. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, a cikinku akwai wani bawan Allah da ya ɗauki shekara 40 yana saɓo, idan ba ya fita ba to ba za ku taɓa samun ruwa ba. Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Allah ka nuna min shi saboda in je in fitar da shi. Allah ya ce, a'a ba zan nuna ma shi ba, amma ka je ka tara bani Isra'il ka ce musu Allah ya hana mu ruwa saboda laifin ɗaya daga cikinku wanda ya kasance ya ɗauki shekara 40 yana saɓa wa Allah. Ya kai wanda ka saɓa wa Allah a cikinmu ka fita saboda mu samu ruwa, in baka fita ba jama'a za su halaka. Kowa bai fita ba. Annabi Musa ya ƙara maimaitawa, ya kai wanda ka ɗauki shekara 40 kana saɓa wa Allah, Allah ya hana mu ruwa saboda laifinka, ka fita ko za mu samu ruwa. Wannan mutumin mai laifin sai ya gane cewa da shi ake, sai ya buɗe rigarsa ya sa kansa cikin riga, ya ce, ya Allah, shekara 40 ina saɓanka baka taɓa fallasa ni ba, ya Allah yau ɗin nan gaban jama'a kar ka fallasa ni ya Allah, Allah na tuba, ya Allah dan tubar da na yi Allah ka ba mu ruwa. Take sai girgije ya haɗu, kawai aka fara ruwa. Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Allah to ka ba mu ruwa kuma gashi wannan mai laifin bai fita ba. Sai Allah ya ce, na ba ku ruwa ne saboda ya tuba. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, to ya Allah ka nuna min shi in gan shi. Sai Allah ya ce masa, a lokacin da yake sabo ba mu nuna maka shi ba, sai yanzu bayan ya tuba za mu fallasa shi mu nuna maka shi. Allahu akbar, Allahu akbar. A cikin wannan kissa akwai darasi guda biyu. Darasi na farko shine kada ka tozarta mutum, kada ka fallasa shi, kada ka tona masa asiri muddin kana da ikon yin haka. Na biyu, ku duba girman tuba. Shekararsa 40 yana sabo, amma daga yin tuba kuma ya roƙi Allah, ya ce Allah ka ba mu ruwa, Allah ya amshi addu'arsa kuma Allah ya ba da ruwa. Ya kai ɗan uwa da kake bin diddigin jama'a, kake so ka ga aibinsu, ka fallasa su, ka zo social media ko ka je majalisa, wannan ya zama darasi gare ka, domin duk wanda ya bi diddigin wani, Allah zai bi diddiginsa. Wa man satara musliman satarahu Allah. Dukkan wanda ya wato sitirta wani musulmi, Allah zai suturta shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.